Mai girma darakta, ga ka an kammala wannan taro. Me aka tattauna a wurin wannan taro?
To, kamin dai tattaunawar, kamar yadda ka sani, ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da agajin gaggawa ta jihar Zamfara, wadda mai girma kwamishina Honorable Fai Kayan Muhammad take jagoranta, a duk wata takan shirya meeting din da ake ce ma coordination meeting. Akan yi taro ne da dukkanin masu ruwa da tsaki, waɗanda ma'aikatu ne na gwamnati da kuma hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda suka shigo jihar Zamfara domin gudanar da ayyuka na jin kai ga bayan Allah mabukata, duba da irin halin da ake ciki a wannan yanki namu na wannan ƙasa tamu ta Najeriya na matsalar rashin tsaro da kuma matsaloli daban-daban waɗanda ake fama da su. So wannan yasa mai girma kwamishina ta yi tsaye cewa lalle kowane wata akwai buƙata a yi wannan meeting da ake kira coordination meeting. Kamar yadda ka ga mun yi bayani daga ayyukan da ministry ta yi cikin watan Oktoba. Watan Oktoba an yi irin wannan meeting din, kuma duk an yi taro da dukkanin wayannan masu ruwa da tsaki da wayanda aka ce ma partners da kuma sauran ma'aikatun gwamnati wayanda suke da alaka da ayyuka na jin kai a kowane sako lungu na jihar mu ta Zamfara, kamar ta gani ranar 27 ga watan Oktoba da ya gabata. Sannan kuma yau ga mu wannan rana ta Laraba, 30 ga wata, ana sake yin wannan taro na wannan wata na Nuwamba, kuma idan Allah ya kai mu watan Disamba shi ma za a yi. Kuma abin da ka ji a nan wurin, kowace ma'aikata da take da alaka da take gudanar da ayyuka na jin kai a sassa daban-daban a jihar Zamfara da ma kungiyoyi wanda ake ce ma partners irin su UNICEF, su Save the Children da Intersource da dai sauransu, duka sun faɗi abubuwan da ayyukan da suka yi a cikin wata daga 27 ga watan Oktoba zuwa wannan rana. Sun faɗi ayyukan da suka yi na jin kai wanda suka taimaka ma bayan Allah mabukata, ko kuma da irin gudunmuwa ko kuma da haɗin gwiwa da suka zo suka yi da ma'aikatu daban-daban da muke da su a jihar Zamfara wanda suke gudanar da ayyuka na jin kai, domin a tabbatar da cewa an tabbatar da ƙudurin wannan ma'aikata da ƙudurin gwamnatin jihar Zamfara gabaki da na ganin gwargwado an taimaki bayan Allah mabukata da ake ta fama da matsaloli daban-daban, musamman ma irin na 'yan gudun hijira.
Menene alfanu na shi wannan tattaunawa ga al'ummar jihar Zamfara da kuma ita wannan ministry gabaki ɗaya?
Shi babban alfanu na wannan meeting da ake yi shine, kamar yadda na faɗa maka cewa ana gudanar da taro ne a tattauna game da dukkanin ayyukan jin kai waɗanda wannan ma'aikata ta kula da ayyukan jin kai take yi ƙashin kanta, wanda da kuma gwamnatin jihar Zamfara da kuma dukkanin ma'aikatun da muke da su a jihar Zamfara da kuma ƙungiyoyi waɗanda suka shigo jihar Zamfara waɗanda aka ce ma partners. Akwai local NGO, akwai national NGOs, akwai international NGOs waɗanda suke shigowa suna gudanar da ayyuka na jin kai ga mutane. So babban alfanun wannan taro da ake shine domin mu ƙara sanin juna kuma mu ƙara sanin ina matsaloli suke, saboda kowane ƙungiya ko kuma kowace ma'aikata, kamar yadda kaga ma'aikatar jin kai ta faɗi ayyukan da ta yi a cikin wata daga 27 ga watan Oktoba, abin da aka yi a cikin wannan wata. Su haka kowace ƙungiya ko kuma kowace ma'aikata ta yi ƙoƙarin yin bayanin ayyukan da ta yi na jin kai cikin wata ɗaya. Kuma wannan idan kamar yadda ka lura, duk wata ƙungiya da wadda ta yi bayanin yadda ta yi gudanar da ayyukan ta na jin kai, idan mutum ya gama bayani zaka ji an mashi tambayoyi, da wani wuri ne da wani wuri ne. In misali ya manta bai faɗa ba, in ya faɗi daga wani wuri da wani wuri ne, sunan ne. In misali akwai wata ƙungiya ko kuma wata ma'aikata da take irin wannan aikin, zaka ta ce to ita ma ai ta yi aiki kaza ko kuma tana aiki kaza. To kuma nan ana ƙara gano cewa kai kana yin abin da shahi kila harkar ba da tallafin kuɗi domin a kama sana'a ko kuma tallafin abinci domin kauda raɗaɗin yunwa, ni kuma ina abu kuma mai kama da shi. To nan wannan zamu duba cewa to ta ina ni kuma ya kamata in zauna, saboda kai kana wannan, ni ina wannan, maimakon mu haɗu muna abu iri ɗaya, sai a duba a ga da wannan da wannan suna abu kaza, sai kuma a duba to ina ne kuma ake da fuskantar matsaloli, irin matsalolin da ake ce ma matsaloli na fyaɗe da sauransu, abubuwan da suka sha matsalolin GBV, sai kuma su ɗauki wannan ɓangaren. Sai ya zamanto kowane ɓangare na matsaloli akwai wata ma'aikata a jihar Zamfara, akwai wata ƙungiya da ta shigo a jihar Zamfara, ko kuma wata ƙungiya wadda dama kila a cikin jihar Zamfara take da take gudanar da irin wannan ayyukan. To shine babban alfanu duka al'ummar jihar Zamfara ake magana, bayan Allah wayanda suke cikin buƙata ayyuka na jin kai su ne ake magana, kuma da ƙara fahimta juna da ƙarin sanin irin abubuwan da suke gudana cikin kowane wata. Kuma idan kamar da ka ji daga ƙarshe an yi wani abu da aka ce ma situation report, an faɗi halin da ake ciki.
Yau a jihar Zamfara me ake ciki? Wace ƙaramar hukuma adda matsala? Wace wa'anne ƙananan, wa'anne garuruwa ne, wa'anne matsaloli ne ake tattare da su nan wurin? Saboda duk wanda ya kamata a ce yana jihar Zamfara wanda zai bada aiki na jinƙai, ya taimaka ko ya agaza da abinci ko da magani, so yana a wannan ma'aikata ta jinƙai. Kamar yadda na faɗa maka, duk wata ana gudanar da wannan taro. So shine kuma amfanin faɗa halin da ake ciki a yau a jihar Zamfara. Kamar yadda ka ji an faɗa kuma kowa ji a yau me ake ciki, da ina da ina ake da matsala, ina da ina kuma aka fi matsala, da ina da ina suke buƙata kuma agajin gaugawa, wanda kuma dukkanin ma'aikatu da ma'aikatar jin kai ƙarƙashin jagorancin Hajiya Fa'iqa Muhammad da kungiyoyi sun yi taking note, sun ɗauka cewa ga inda matsalolin nan suke, kuma za a ci gaba da gudanar da abun da ya kamata na aiki da
A matsayin ku na ministries, shin kun gamsu da bayanan da ƙungiyoyin ga suka yi?
Ai kamar shi wannan method ɗin, kin san ita ma'aikatar jin kai komi na ta buɗe yake, babu wani abu da an ruhi su. Duk yadda wata ƙungiya ko ta ma'aikata ta faɗi abin da ta yi, kamar yadda kika ji na faɗa ɗazu, za ki ji kuma an ce an yi mashi tambaya. Duk wanda ya faɗi yayi kaza, yayi kaza, to nan take kuma za a tambaye shi, to da ina da ina akwai buƙatar ku yi kaza, saboda kaza akwai kaza. Nan take ake yin duk abin da ake, kamar abin nan da ake ce ma da farika. So kana faɗin kaza, su nan da ka gama bayani zaka gane an gamsu ko ba a gamsu ba. Idan an gamsu, zaka je an yaba maka, kuma a ƙara ƙarfafa maka, ƙara yin wani bayani, a ce to ya kamata ku buɗa ku kai ƙananan hukumomin kaza da kaza waɗanda suke da mafi yawan matsaloli. Idan kuma ba a gamsu ba, nan take zaka dan ce to amma ya kamata a ce kuna kaza, saboda akwai wuri kaza kuma wuri kaza kuke, ya kamata ku yi kaza. Nan take ake tafi, duk tare ake tafiya. Kana bayani nan take, ko da zaka gama wannan meeting din ma'aikatar jin kai, so ka gabatar da rahoton ka, kuma an ƙarfafa maka ƙarfafa wanda ya kamata a maka domin ka ci gaba da gudanar da aikin ka kamar yadda ya kamata.